Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato ƙasar Mali da kuma Kamaru da Chadi, a inda za ku ji mu da cewa 'yan tawayen arewacin Mali sun ce sun ƙwace sansanin sojoji. Sannan kuma za ku ji mu da rahoton cewa Kamaru, Chadi sun amince da haɗin gwiwa don yaƙar barazanar tsaro a yankunansu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan tawayen arewacin Mali sun ce sun ƙwace sansanin sojoji. 'Yan tawayen Abizinawa a arewacin Mali sun faɗa a ranar Laraba cewa sun sake ƙwace wani sansanin soji daga hannun sojojin Mali, wanda ya kawo adadin sansanonin mamayar da aka yi wa ƙawanya zuwa biyar a makon da suka gabata. Muhammad Al-Maulud Ramadan, mai magana da yawun ƙungiyar Azawad Movement wato CMA, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa mayaƙansa sun karɓe iko da sansanin sojoji Mali da ke Tahossa bayan fafatawa. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa daga rundunar CMA dai. Wato CMA dai ƙawance ce ta ƙungiyoyin 'yan tawaye da al'ummar Abizinawa masu ra'ayin mazan jiya na ƙasar Mali suka kafa, waɗanda suka daɗe suna ƙorafin rashin kulawa da gwamnati da kuma neman 'yancin cin gashin kai ga yankin hamadar da suka kira wato Azawad. Ƙungiyar ta CMA ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin ta gabata kuma mayaƙan sa kai masu goyon bayan gwamnati a shekarar 2015. To sai dai tashin hankali ya sake kunno kai tun bayan da sojoji suka haɗa ƙarfi da ƙarfe a juyin mulki guda biyu a shekarar 2020 da kuma 21 tare da wani ɗan kwangilar sojin Rasha na Wagner Group, inda suka kori sojojin Faransa da kuma sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Harin na CMA a Tahossa ya biyo bayan harin da aka kai a sansanin soji a Bamba da Lere da Diora da Borem a makonnin baya-bayan nan, duk a arewacin da tsakiyar ƙasar Mali, inda ɓangarorin biyu ke neman mallakar yankuna. Ramadan ya kuma ce CMA ta kai wa sojojin hari a kusa da ƙauyen wato Tarkint a ranar Laraba. Idan kuma muka wato dangana ga ƙasar Chadi da Kamaru, za ku ji mu da cewa Kamaru, Chadi sun amince da haɗin gwiwa don yaƙar barazanar tsaro a yankunansu. Ministocin tsaro da ƙwararru kan harkokin tsaro daga ƙasashen Kamaru da Chadi na taro a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, domin tsara hanyoyin haɗin gwiwa wajen yaƙar barazanar tsaro da ke ƙara ƙamari a yankunansu. Wato jami'ai a waɗannan ƙasashen guda biyu sun ce da ƙyar za a yi rana guda ta wuce ba tare da samun rahotannin hare-haren ta'addanci na Boko Haram ko kuma aika-aika masu aikata laifukan kan iyaka da suka haɗa da gungun 'yan bindiga da ke kai hari kan fararen hula da namun daji ba a iyakokin ƙasashen biyu. Ƙasashen biyu na tsakiyar Afirka sun ce suna da iyaka da ya kai sama da kilomita 1,100, wanda ke taimakawa 'yan bindiga da 'yan ta'addar Boko Haram tserewa zuwa Kamaru ko Chadi lokacin da sojojin gwamnati suka fatattake su. Joseph Bote Assomo, ministan tsaron Kamaru, ya ce shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno da takwaransa na Kamaru wato Paul Biya sun umarci sojojinsu su sanya ido tare da kare iyakokinsu daga tashe-tashen hankula da masu tsatsauran ra'ayin IS da guggun masu ɗauke da makamai ke yi. Assomo ya kuma ce dubban dubatar 'yan ƙasar Kamaru da suka tsere daga faɗan da ake yi tsakanin masunta da makiyaya a arewacin Kamaru a bara na ci gaba da zama a ƙasar Chadi.
Gwamnatin Chadi ta ce 'yan gudun hijirar na ƙin komawa yankunansu a Kamaru saboda yawan rikici tsakanin makiyaya da masunta. Dawud Yaya Brahim, ministan tsaro na ƙasar Chadi, ya ce dole ne ƙasashen Chadi da Kamaru su gaggauta dakatar da yawaitar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a kan iyakarsu, tare da kawo ƙarshen satar shanu da kuma kashe giwaye. Ministocin tsaron sun ce za su kafa shirye-shirye na mus Wato ministocin tsaron sun ce za su kafa shirye-shirye na shugaban ƙasa don tunkarar waɗannan barazana daban-daban a yankunansu, sai dai ba su bayyana lokacin da za su fara aikin soji ba. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.